لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب. ما كان حديثا يفترى ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل كل شيء وهدى ورحمة لقوم يؤمنون.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، ولا عدوان إلا على الظالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Masu ganinmu da sauraronmu a cikin wannan shiri na tarihin annabawa, wanda yau shine darasi na 8 a cikin wannan shiri namu. A shirin da ya gabata mun yi bayani akan wahayi, wanda muka faɗi dangogi guda 8 dangane ga yadda ake yi wa annabi wahayi. Sannan ko muka faɗi dangogi guda 7 na yadda ma'anar wahayi take zuwa a tsagwaron harshen Larabci. Sannan muka ce kalmar wahayi ko a mai ta zo ba tana nufin kai tsaye an isar da saƙon annabta ga wanda aka yi masa wahayi ba, sai in an samu alamomi guda biyu su ne suke nuna wannan wahayi ne na annabta. Da haka abubuwan da Allah ya ce ya yi wa wahayi a cikin Alƙur'ani wanda ba annabawa ba, misali wa auha rabbuka ilan nahali, Allah ya yi wahayi na ilhama ko na halitta zuwa ga ƙudan zuma, cewa ta riƙi ko ta ci ko ta mayar da duk wani abu da ta ci za ta iya sarrafa shi ta mai da shi zuma, sannan za ta yi mai da kogonta ko amayarta ko inda take zuba ruwan zuma ɗin. Wannan dabarar shan kowane irin ɗan itace da sarrafa shi ya koma zuma da yadda za a killace shi, duk waɗannan abubuwa ne da Allah ya kimsawa ƙudan zuma. Wannan cewa wa auha rabbuka, wannan kalman wahayi ba yana nufin annabta ba ne. Haka nan Allah ta'ala yake cewa auha fi kulli sama'in amraha, cewan auha fi kulli sama'in amraha ba yana nufin dangogin samman nan guda 7 kasancewan an ce an musu wahayi ana nufin annabawa ba ne. Ana nufin an musu wahayi ne kauni, cewa an ba su umarni na dole su bi wannan umarnin, shine aka ambace shi da sunan wahayi. Hakanan ƙasa da Allah ce bi anna rabbaka auha laha, ita ma ƙasa Allah ya yi mata wani dangi na wahayi. Wannan dangi na wahayi da aka ce an ma ƙasa baya nufin cewa ƙasa ita ma annabiya ce ko hakan ya mai da ita dangi na annabta. To haka nan kuma za mu ga cewa a cikin bayanin da ake mana game da mahaifiyar Annabi Musa, Allah ta'ala ke gaya mana wa auhayna ila ummi Musa, cewan an yi wahayi zuwa ga mahaifiyar Annabi Musa. Wannan ba yana nufin cewa mahaifiyar Annabi Musa ta zamo annabiya ba, duk da a cikin abin da aka gaya mata an gaya mata abubuwa guda 8, guda 2 labarai, guda 2 umarni na ayi, guda 2 umarni na a bari, guda 2 kuma bishara. Amma wannan bai mai da ita annabiya ba. Wa auhayna ila ummi Musa an ardi'ihi fa iza khifti alaihi fa alqihi fil yammi wala takhafi wala tahzani inna radduhu ilayki wa ja'iluhu minal mursalina. Waɗannan abubuwa da aka gaya wa mahaifiyar Annabi Musa ba yana nufin cewa ta zama wato annabiya ba. Duk da Allah ta'ala ya ce mun yi wahayi zuwa ga mahaifiyar Annabi Musa, kalman cewa wa auhayna ila ummi Musa labari ne wannan. An ardi'ihi, ki shayar da ɗanki, wannan umarni ne, wato ga labari ɗaya ga umarni ɗaya. Fa'iza khifti alaihi, wannan ma labari ne ake bata, in kin ji tsoron wani abu a kansa labari ne. Fa alqihi fil yammi, ki wurga shi Ko ki saka shi a cikin ruwa, wannan ma umarni ne. Wala ta khafi, kada ki ji tsoro, wala ta hazani, kada ki baƙin ciki ko ki ɓacin rai game da rabuwa da ɗanki. Wannan duka guda biyun, la ta khafi wala ta hazani, waɗannan abubuwa guda biyu dukkaninsu hani ne. Kun ga labari biyu, ga umarni biyu, ga hani biyu. Sannan Allah ce inna radduhu ilaiki, za mu maido miki da ɗanki. Wannan bishara ce, domin wanda ta ɗauki ɗanta ta cilla shi ko ta wulla shi ko ta saka shi a cikin ruwa, za ta ɗauka ruwa zai cinye shi ko ruwa zai haɗiye shi ko ruwa zai nutse shi. To sai aka ce za a dawo mata da ɗanta. Wannan bishara ce mai faranta rai. Sannan aka ƙara mata ma da wata bisharar a kai, wa ja'iluhu minal mursalina, kuma ni mai saka shi ne cikin manzannina. Wato ba kawai dawo mata da ɗa za a yi mujarradin ɗa ba, a'a, za a dawo mata da ɗanta, kuma za a ba wa ɗanta darajar da tafi kowace daraja girma wacce ake ba mutum, ita ce darajar annabta da manzanci. Saboda haka kun ga a nan wannan maganganu da aka yi da mahaifiyar Annabi Musa da Allah subhanahu wata'ala ta hanyar wahayi da ya mata, ba yana nufin wahayi ne na annabta ba, kamar yadda muka yi bayani akan ƙudan zuma, muka yi bayani akan wato sama ko sammai da Allah ya musu wahayi, ko ƙasa da Allah ya mata wahayi, ko mahaifiyar Annabi Musa. Duka waɗannan dangogi guda huɗu, wa auha rabbuka ila nahali bi anna rabbaka auha laha wa auha fi kulli sama'in amraha wa auhayna ila ummi Musa. Waɗannan dangogi guda huɗu duka ba sa nufin cewa wato wahayi ne na annabta. Hakanan Allah ta'ala ya gaya mana su ma shaidanu, wa inna shayatina la yuhi ba'dhum ila ba'dhin zukhrafal qawl gurura, la yuhuna ila awliyaihim zukhrafal qawli gurura. Su ma shaidanu sukan wato kimsawa junansu waswasi, wanda Allah ya kira shi da sunan wahayi a wannan aya. Wato shi ma ba wahayi ne na annabta ba, ma'anarsa shine a kimsa maka wani abu ka dinga jinsa a ranka, amma kuma waswasi ne kawai. Allazi yuwaswisu fi sudurin nasi minal jinnati wan nasi. Saboda haka wannan shi ma dangogi ne ko dangi ne na abin da ya shafi kalman wahayi. Kenan wahayi na annabta shine wahayin da ya cika waɗannan sharuɗa guda biyu, ya zamo daga Allah subhanahu wa ta'ala zuwa ga annabi, ko da wasiɗa ta Jibrilu wato ta mala'ika, ko kuma bila wasiɗa kai tsaye Allah ya gaya ma wannan annabi, ko kuma ya gaya masa ta wasiɗan Jibrilu cewa shi annabinsa ne, ya karɓi wannan saƙo ya aiki da shi kuma ya isar da shi zuwa ga mutane. Wanda a darussanmu na baya mun yi bayani cewa da annabi da manzo bambanci ne na daraja ko bambanci ne na nau'in saƙon da aka aiko shi da shi. Idan aka bawa wato annabi saƙo aka ce ya isar da shi zuwa ga mutanen da sun riga sun saba ko sun kauce sun saki addini baki ɗaya, ana so a sake sabunta addinin, babu shi, ya riga ya taɓarɓare a tsakanin mutane, to wannan shi ake kira annabi manzo. Idan kuwa mutanen suna kan addinin amma sun samu rashin fahimta yadda za su aikata shi, amma addinin yana nan raunin aikatawa ne ko wasu gyare-gyare ake so a yi, to wanda aka aiko da irin wannan saƙo shi ake kira annabi kawai ba manzo ba. Wanda wannan shine dalilai da nassosi za su goyi baya dangane ga saɓanin da malamai suka yi wajen tantance annabi da manzo, wanda wasu ke ganin ma annabi shine wanda aka bashi saƙo shi akan kansa aka ce ya aiki da shi, amma ba umarce shi ya isar ba, wanda mun ce wannan kuskure ne, domin muka kalli ayoyin Alkur'ani za mu ga suna nuna mana annabi da manzo su ne waɗanda suka haɗa waɗannan abubuwa guda biyu, dukkaninsu an aiko su kuma dukkaninsu an ce su isar da saƙon. Inda kawai za a bambanta su shine waɗanda yanayin mutanen da za a kawo saƙon, a nan ne kawai suke bambanta. Idan mutanen sun saki addini baki ɗaya sun koma gargajiyanci ko sun koma maguzanci, to wannan annabin da zai dawo da su cikin musulunci shi ake kira annabi manzo. Idan kuwa suna nan a musulmin amma raunin aiki da musuluncin ya yi ƙarfi ya yi rauni, aka aiko annabin ya jaddada musu wannan saƙon, to wannan shi ake kira annabi kawai, wato ba manzo ba. Wannan shine kawai bambanci da ke tsakaninsu, domin Allah ta'ala ce ma arsalna min qablika min rasulin wala nabiyyin, arsalna min qablika min rasulin wala nabiyyin.
A nan duka an gaya mana da manzo da annabi duka an aiko su. So da tunda Allah ya ce ya aiko su su biyun, to kaga dukkaninsu dole ne mu tabbatar an ba su saƙo. Kuma saƙo ba a ba wa annabi a ce shi kaɗai ya je ya aiki da shi, domin ba rowa saƙo ake, ga maƙotansa, ga 'ya'yansa, ga iyalansa, ga al'ummar da yake rayuwa a cikinta. Kuma a ce an ba shi saƙo an ce shi kaɗai ya aiki da shi, to su sauran mutanen ta wace hanya za su tsira? Kuma Allah ta'ala ce wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula. Ba mu kasance muna yi wa wato al'umma azaba ko mu halakar da ita ba har sai mun aiko musu manzo ko jakada sun ƙaryata shi, kana musifa take sauka a kansu. Sannan Allah ta'ala yake cewa wali kulli ummatin rasul, kowace al'umma tana da manzo da aka aika mata. Wali kulli qaumin had, kowace al'umma akwai mai shiryar da ita. Tunda ya nuna haka, ka gani kenan ba za a bar al'umma ba tare da an aika mata jakada ko manzo ba. Ko 'yan wuta ai za a tambaye su, alam ya'tikum nadhirun, shin mai gargaɗi bai zo muku ba? Qalu bala qad ja'ana nadhirun fakazzabna. E lalle haka ne, mai gargaɗi, mai wa'azi, mai karantarwa, mai nusantarwa ya zo, amma sai muka ƙaryata, muka ƙi yarda, muka ƙi gamsuwa, muka ƙi karɓa. Sakamakon haka ne wannan musifa ta halakarwa ko ta dammararwa ta same mu. Kenan wannan ya nuna da annabi da manzo dukkaninsu masu isar da saƙon Allah ne zuwa ga mutane, ba wani da aka ce a yi masa wahayi shi kaɗai ya aiki da shi ba tare da sauran sun samu ba. To sannan za mu ga cewa a ta ɓangaren abin da ya shafi wato yanayin wahayin da ake yi wa annabawa da yanayin abin da yake bambanta su da sauran mutane ko hanyar da suke isar da saƙon, kowane annabi yana da hanyarsa. Idan Allah ta'ala ya yi wa annabi wahayi, aka tabbatar masa da manzanci, kuma aka ce ya isar wa mutane, to hanyar da zai isar ɗin yana da hanyoyi shi kuma daban-daban wanda za mu ji su. Mun ce dangogin wahayin nan an faɗi wajen guda 8, sannan kala-kalar wahayin an faɗi dangogi daban-daban, sannan kuma hanyar da za a wa annabi wahayin mun faɗi cewa hanya biyu ce, ko kai tsaye tsakaninsa da Allah ko kuma da wasiɗar Jibrilu, kamar yadda Allah ta'ala yake faɗa cewa Alƙur'ani, Allahu alamu haisu ya ja'alu risalatahu. Allah shine wato yake da cikakken sani akan wa ya kamata ko a ina ya kamata ya aje annabtarsa. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar. Allah shi yake halittar abin da ya so ya halitta ko ya ga dama, sannan ya zaɓi abin da ya ga dama cikin abin da ya halitta. Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nasi. Allah shi yake zaɓar wato jakadunsa daga cikin mutane daga kuma cikin mala'iku. Inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahima wa ala Imrana alal alamin. Allah shi ya zaɓi wato annabi Adam da kuma waɗannan annabawa da aka yi bayani a bayansa, duka zaɓi ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan hanyar da ake zaɓar annabi ba hanya ce ta dimokuraɗiyya ba, ba wai takara za a fito a buga fasta, a yi rijista, a ce 'yan takarar annabi su tsaya, wanda ya fi ƙuri'a ya zama annabi ba. Ba wannan hanyar ba ce. Ba kuma hanya ce ta cewa wato mutane ne za su taru su ce shikenan wane ya zama annabi, ko Allah mun zaɓi wane ka ba shi saƙo ba. A'a, wannan shi ma babu wani tadakhul, wato babu wani abu na ɗan adam. Duk da wani mun ga Annabi Musa ya roƙawa Annabi Haruna wannan, yake cewa Haruna akhi wa ashrikhu fi amri, Allah ka taranyantar da shi cikin saƙon da ka bani, wanda an ce wannan shine mafi abin da ɗan adam ya aikata na alheri ga ɗan uwansa. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, wa fi riwayatin min alkhairi. Wato ɗayanku imaninsa ba zai tabbata ba har sai ya soma ɗan uwansa irin abin da yake soma kansa na alkhairi. To babu wani abu da Allah yake ba ɗan adam mafi daraja fiye da a mai da shi manzo annabi. Amma kun ga Annabi Musa da Allah ya ba shi annabta da manzanci, sai ya roƙa ma ɗan uwansa cewa Allah ya ba shi shi ma annabta da manzanci. Har ma yake faɗan hikimar da ta sa ya haka, yake cewa huwa afsahu minni lisanan, wato harshensa ya fi ni fasaha, ya fi ni iya magana, ya fi ni azanci, wato da tsara magana yadda za a fahimta.
Saboda haka wannan shine mafi daraja abin da wani ya taɓa roƙa wa wani, a wato shine abin da Annabi Musa ya roƙa ma ɗan uwansa, kuma Allah ya bashi wannan abin da ya roƙa ɗin. Saboda haka kun ga ashe kenan Allah shi yake naɗa manzo, ba wani taro ne ko wata jama'a ba. Shi yasa Allah ta'ala lokacin da ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, sai Qurayshawa suke cewa laula nuzila hazal qur'anu ala rajulin min alqaryatayn azim. Ina ma an saukar da wannan alqur'ani a bisa wasu mutane ɗayan biyu waɗanda suke cikin alƙarya mai girma. Laula nuzila hazal qur'an ala rajulin min alqaryatayn. Qaryatayn a nan suna nufin ko Ta'if da Makka. Akwai wani babban mutum a Ta'ifa da wani babban mutum a Makka wanda su Quraysha suke ga da an ba su zaɓi, ko da an shawarce su, ko da an tuntuɓe su, ko da an ba su zaɓi, to da ba za su zaɓi wanda suke ganin Allah ya zaɓa ba. Su ma suna da zaɓi su zaɓo wani su ce wannan ya kamata, ko wannan ya dace, ko a ganin su wane ya kamata a ba annabta. To Allah ta'ala ya ce shi yake zaɓar wanda ya ga dama. Da kuma Allah ya bawa mutane su zaɓa, to da ba za a samu haɗuwar kai ba, kowa sai ya faɗi ra'ayinsa. Kuma da Allah zai bi ra'ayin mutane, su za su zaɓa masa abin da ya kamata ya yi, to da kuma kaga bai cika Allah subhanahu wata'ala ba. Saboda haka Allah shine Allah, shi ya tabbata Allah, kuma shi ya kamata ya ba mutane abin da ya kamata su yi, ba su ya kamata su gaya masa abin da ya kamata yi ba. Shi ya kamata ya gaya musu abin da yake so su yi, su kuma in sun yi abin da yake so sai ya musu abin da suke so. Da haka in kana son abin da kake so ya tabbata, to ka yi abin da ake so ka yi. Idan ka yi abin da kake so a yi, sai a yi maka abin da kake so kai ma. Amma idan ka yi abin da kai kake so, to sai a yi maka abin da ake so wanda ba ka so. So da haka duk mai son Allah to ya yi abin da Allah yake so. Mai son Allah ya masa abin da yake so, to shi ma ya yi abin da Allah yake so a yi. Amma idan ba ka yi abin da Allah yake so a yi ba, kai abin da kai ne kake son ka yi shi a haka, to kai ma in aka tashi maka adalci sai a yi maka abin da ake so a kanka. Ko ba dama ka ce an maka ba daidai ba, domin kai ma abin da kake so ka yi, to ba za kuma ka hana a yi abin da ake so a kanka ba. Saboda haka wannan shine ka'ida, shine wato abin da ya kamata a kiyaye. Saboda haka annabawa idan Allah ya musu wahayi, ya gaya musu cewa su je su isar da wannan wahayi zuwa ga bayinsa, to kowane annabi akan ba shi irin usulubinsa. Yanzu muka ɗauki usulubin Annabi Musa, za mu ga cewa Allah shi ya gaya musu ya za su funkari Fir'auna da wa'azi. Allah ta'ala ya gaya musu wa qula lahu qawlan layyina la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Idan kun je za ku yi wa Fir'auna wa'azi, to ku gaya masa lallausan magana, ku gaya masa tattausan magana, ku yi masa wa'azi da hikima. Kada ku je ku fara kafirta shi, ko ku zage shi, ko ku ci mutuncinsa, ko ku ɓata masa suna. Wannan abin zai sa mulki da ji da mulki da isa ya sa shi ma ya faɗi abin da yake so ya faɗa. Da haka sai Allah ya gyarawa masu wa'azi hanyar da ake wa'azi, wanda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam in zai aika masu wa'azi sai ya ce yassira wala tu'assira, wa bashira wala tunaffira, wa atalifa wala takhtalifa. Wannan shine ka'idar da duk mai wa'azi bai hau kan wannan ka'ida ba, to wa'azinsa sai ya zamo cin mutunci, sai ya zamo zagi, sai ya zamo ba'a, sai ya zamo rigima, sai ya zamo tashin hankali. Maimakon mutane su shiryu ta hannunsa, sai su ƙara bijirewa, su ƙara ƙin abin da yake sanya karantar da su, tare da cewa abin ba mummuna ba ne, amma hanyar da aka ba mutanen ce ba hanya mai kyau ba. Wanda muka zo usulubin yadda annabawa suke yin wa'azinsu, za mu ga cewa yana da bambanci da yawa da irin yadda mutane suke yin wa'azinsu yanzu. Wata rana wani malami ya shiga wajen wani mai mulki zai yi masa wa'azi. Ya ce, ranka daɗe, na zo in yi maka wa'azi. Ya ce, to ina da ƙa'ida kafin saurari wa'azinka. Ka yi min irin wa'azin da Allah ya ce wa Annabi Musa da Haruna su yi wa Fir'auna, wato kai min magana mai taushi mai laushi wacce zan fahimta. Domin duk yadda kake gani na a laifi, ban kai Fir'auna laifi ba. Kai kuma duk yadda kake ganin ka a malanta, baka kai Annabi Musa malanta ba. To an aiki Annabi Musa wanda ya fi ka malanta zuwa ga Fir'auna wanda ya fi ni laifi, amma an ce ya gaya masa magana mai daɗi.
Da aka ya ce in ka gaya min magana mai kaushi ko ka zage ni ko ka ci mutunci na, ɗaure ka zan yi, domin ba kai aikin ka na annabawa ba, ba kai koyi da annabawa ba, da haka ni ma ba zan maka abin da kake buƙata ba. So da haka sai malamin ya ga to ya kamata ya wa'azin kenan. Da ya zo a fusace, ya zo da faɗa, yana so ya samu dama ya zage-zage, ya faɗace-faɗace, ya tada rigima. Sai ya ga cewa sarkin ya fahimci cewa ba irin wannan usulubin ake yi wa mutane ba. Da haka ya kamata a bambanta tsakanin wa'azi da cin mutunci ko cin fuska ko neman rigima ko faɗa, da kuma makasudin mai wa'azi abu biyu ne. Na farko, itharul haqq wa rahmatul khalq. Itharul haqq wa rahmatul khalq, ma'ana kana son gaskiya kuma kana tausayawa wato mutane. Ko itharul haqqi wa rahmatul khalqi, ka fifita gaskiya amma kuma ka tausasawa waɗanda kake gaya wa gaskiyar. Gaskiya ta fi kowa daraja, ta fi kowa kima, domin ita ake bi. To amma kuma kasancewar an ce ka bi gaskiya ko ka sanar da mutane gaskiya, ba yana nufin kuma ka musu hanyar da ba za su fahimci gaskiyar ko ba za su karɓi gaskiyar ko ba za su gane gaskiyar ba, ko kuma ba za su ga gaskiyar ta dace su karɓe ta daga hannunka ba, saboda yanayinka kai ma bai yi daidai da mai faɗar gaskiyar ko mai aiki da gaskiyar ko mai karantar da gaskiyar ba. Saboda haka wannan shine abin da ya kamata wato a fahimta dangane ga usulubin annabawa. Sannan za mu ga annabawa sun fi kowa haƙuri. Idan muka kalli irin abin da mutane ko al'umman da aka aika wa annaba suke gaya musu, akwai annabi suke cewa suna ganin ka a cikin safaha, wato muna ganin ka wawa sakare. Sai ce laisa bi safahatun, ya ku mutane na, ni ba wawa ba ne. Saboda haka bai tsaya faɗa ko rigima ba. Akwai wanda suka ce ina raka fi dalalatin, muna ganin ka a cikin bata. Ce ya qawmi laysa bi dalalatun, al'umma ta ni babu bata tare da ni. Kamar annabi sallallahu alaihi wasallam ce ya ayyuhal ladzina zila alaihi dhikru innaka lamajnun, ya kai wanda aka saukan maka da wannan ambato, muna ganin ka mahaukaci. Amma sai Allah ya ba da amsa ya ce nun wal qalami wama yasturun ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun. Sai Allah ya ce kai ba mahaukaci ba ne saboda lulluɓe ka da Allah ya yi da rahamarsa. Wan najmi iza hawa ma dalla sahibukum wa ma gawa. Allah ya ce ma dalla sahibukum wa ma gawa, wannan abokin naku bai bata ba, sannan kuma wannan abokin naku bai zamo gawi wato halakakke ba. Wani ke cewa wa ma sahibukum bi majnun, wato wannan ma'abocin naku babu hauka tare da shi. Ma bi sahibukum min jinna, babu hauka ko dangin hauka tare da wannan ma'abocin naku ko wannan abokin naku ko wannan wato mazaunin garin naku. Kenan kaga Allah yake gusar da wannan. Saboda haka annabawa sun fi kowa haƙuri, sun fi kowa juriya, sun fi kowa fata na alkhairi ya yaɗu ya game cikin al'umma. Saboda haka suka yi haƙuri da al'ummansu har suka kai wasu yanayin da aka halakar da al'ummar, wasu kuma suka kai yanayin da suka zama dalilin tsiran al'ummansu, ko Allah shirya da al'umman suka karɓi saƙon daga gare su. Wanda za mu ga annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana gaya mana a wani hadithi, ranar alkiyama in ta tashi za ka ga wani annabi ya zo tare da shi akwai dandazon wato al'umma, kamar Annabi Musa da annabi Isa da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wani annabin kuma za ka ga cewa mutum ɗaya ne tare da shi, ma'ana mutum ɗaya ya amsa kiransa. Wani annabin da mutum biyu, zai ce wannabi wa laisa ma'ahu ahad, wani annabin ma babu kowa tare da shi. Ma'ana lokacin da ya yi wa'azi, ya karantar, ya nusantar, ya faɗakar, babu mutum ɗaya daga cikin al'ummansa da ya karɓi wannan saƙo. Saboda haka shi ba laifinsa ba ne, domin ya yi abin da ya kamata, ya isar da saƙo yadda aka sa shi, ya kai ya yi bayani, kuma ya yi bayani yadda za a gane, domin annaba sun fi kowa fasaha harshe, sun fi kowa sanin yaren da ake magana. Shi yasa Allah ta'ala yake cewa kowane annabi ya aika shi ne bilisani qaumihi, da wato yare ko da harshe na al'ummansa, domin ya musu bayani dalla-dalla da za su fahimta, yadda za su gane, yadda kuma abin zai yi tasiri a cikinsu. Haka wannan shine daraja annabawa, shine hanyoyin wa'azin annabawa, shine wahayi tsakanin Allah subhanahu wata'ala da annabinsa, da kuma shi yadda annabi zai cusa wa al'umma wannan abin.
Za ga wani annabin yakan bi mutane ɗaiɗaiku ya yi musu wa'azi, wani annabin kuma yakan tara mutane ya yi musu wa'azi. Amma za ka ga annabawa su suke tafiya wajen al'umman su je su kai musu wa'azin ko su kai musu karatun, kuma sukan yi amfani da mahaɗar jama'a kamar kasuwanni, kamar wajen hira, ko kamar wani kulab da ake zama a tattauna. Shi annabi zai tashi ya je ya gaya wa al'umma cewa Allah ya aiko ni zuwa gare ku. Wasu ga abin sabon lamari, ya za a ce Allah ya aiko ka, kai wane ne kuma da Allah zai aiko ka, kuma Allah ya rasa wanda zai aiko mana sai kai? Sai ka ga ba'a da izgili ta shiga. Wani annabin ya jure sai da ya shekara 50,000, kamar Annabi Nuhu da Allah yake shafa labisa fihim alfa sanatin illa 50 aman, wato sai da ya shekara 50,000 a cikinsu yana karantar da su, yana ilmantar da su. Amma a wani gurin Allah ya ce fa ma amana ma'ahu illa qalilun, kaɗan ne kaɗai suka yi imani da shi. Wani kaga an yi marhaban da shi, an karɓi saƙonsa, wani kuma kaga wato al'umman gaba ɗaya bata karɓi saƙonsa ba, ko al'umman gaba ɗaya ta karɓi saƙonsa, kamar yadda Allah ta'ala yake cewa arsalnahu ila mi'ati alfin aw yazidun, mun aika shi zuwa ga 100,000 ko ma sun fi haka ko da ƙari akan haka, kuma duk suka yi imani da shi suka rabauta da wannan. Ko kuma wani kaga gaba ɗaya al'ummansa ba wanda ya karɓi saƙon, ko kuma wani mafi yawa su karɓa ‘yan kaɗan su bijire, ko ‘yan kaɗan su karɓa, kamar Annabi Nuhu da Allah ya ce fa ma amana ma'ahu illa qalilun, waɗanda suka yi imani da shi daga cikin al'ummansa ‘yan kaɗan ne, wato mafi yawa su ne halakakku taɓaɓɓu wanda ba su yadda ko ba su karɓa ko ba su aminta ko ba su bi saƙon da aka aiko shi da shi ba. Saboda haka da wannan ne annabawa suka yi wannan juriya, suka yi wannan aiki, suka isar da wannan saƙo. Kuma wasu cikin annabawan a gabansu aka halakar da al'umman baki ɗaya, wasu kuma aka ɗauke su da gaba aka halakar da al'umman, wasu kuma aka ba al'umman nasu tsakanin wanda suka bi da wanda ba su bi ba ake ta gwagwarmaya. Su waɗanda suka bi suna ƙara isar da wannan saƙo, wasu kuma waɗanda ba su bi ba suna fito na fito da wannan saƙo. Wata kuma za ka ga har ma yunƙuri suke na su kashe annabin. Shi za ga mafi yawan annabawa suka yi hijira ko suka yi ƙaura daga yankunansu suka koma wasu yankuna saboda yunƙuri da aka yi. A cikin ma annabawan akwai wanda aka kashe, kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa, wa ka'ayyin min nabiyyin qatala, a wata wa ka'ayyin min nabiyyin qutil wa yaqtuluna an-nabiyyina bighairi haqq, suna kashe annabawa ba tare da wani haƙƙi ba. Da yawa annabi ya yi yaƙi, da yawa kuma an kashe annabi. Saboda haka kamar Annabi Zakariya wanda shi wato an yi Annabi Yahaya da sauran irin waɗannan annabawa waɗanda Allah ya faɗa cewa Alƙur'ani an yi yunƙurin kashe su, kamar kuma wanda aka yi yunƙurin kashe shi ya tsira, irin Annabi Isa da Allah ta'ala yake faɗa, wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum, ba su kashe shi ba, ba su gicciye shi ba, sai dai an sa su cikin rikici, an kamanta musu wani abu mai kama da shi, wanda mun zo kissarsa da bayaninsa a cikin wannan wato za mu ji bayanin da aka yi. Da haka nan za mu tsaya sai a shirinmu na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب. ما كان حديثا يفترى ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل كل شيء وهدى ورحمة لقوم يؤمنون.